Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Mai kallo da sauraro, barkanka da sake kasancewa da mu cikin wani sabon shiri na Duna na Balkin Sambo. Shirin da yake tattaunawa kan tarihin Dakta Mamman Shata Katsina tare da babban bakon namu a kullum, Professor Aliyu Ibrahim Kankara, wadda yau ma dai, Professor, Mun sake dawowa.
Ranka daɗe. Mun sake dawowa. Allah ya yi mun dawo.
Allah ya yi mun dawo.
Eh, insha Allah.
Kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ka tuna muna gonar Alhassan Abdallah Dunu.
Alhassan Abdallah Dunu.
Haka.
To da ya gama yi mai waƙa.
Haka.
Haji Lasan ɗan Abdallah Dunu. Haji Lasan ɗan Abdallah Dunu. Yana ta waƙa, yana ta waƙa, yana ta waƙa. Can sai ya kai wani wuri. Sai ya ce duk inda jaɓa take aljani bai zuwa wurin.
To.
Yana faɗin haka da waƙa kawai sai ya goce, sai ya aje waƙai. Sai ya waiga, sai ya kalli ya wazirin shi.
To.
Sai ya ce, ka san Allah? Duk inda aljani yake, duk inda jaɓa take aljani bai taka inda take.
Haka ko ake faɗa.
Allah wallahi ni nike baka wani labari, jaɓa in dai tana aure aljani bai zuwa wurin. Daga nan sai ya juya sai ya ci gaba da waƙa kuma.
Au.
Ye magana.
Ye labarin.
Ya sake, wato shine ga yauna. Shine ga yauna magana a cikin waƙa. Ye magana sannan Sosai ka har da shi, ni ina da kasa ɗin full 90.
kuma an yi ɗauka har da shi.
Bayan wannan kuma sai kuma ya zo wata rana kuma sai ya sake zuwa gidan gona kuma.
Haka. Ta dai Abdallah Alhassan.
Sai ya mai Haji Alasan ɗan Abdallah. To ita wannan Haji Alasan ɗan Abdallah yana cikin yin ta ne ai. Da mangariba ya ga shanu sun dawo.
To.
Kamar irin abin da ya gani a rugar Ja'i ɗan Ali. Sai da aka yi awa 3 shanu na wucewa, shanu da suka da sannan aka kama su aka abu nan, kamar abin da ya gani can Kamaru. Wannan gona ta Abo na Gamdare. Ita kuma Abo na Gamdare awa 12 aka shanu ba su gama wucewa ba.
Wane ne?
Abo na Gamdare.
Abo na Gamdare.
Ƙasar Kamaru.
Na'am.
Abo na Gamdare, ƙasar Kamaru. Lokacin da Shata je 1994, bikin nuna amfanin gona da aka yi na nuna arzikin da Allah ya mai, ya yi gwamnatin kamar kuɗi, Abo na Gamdare. Shata yake ba mu labari a gidan shi a zaure.
Na'am.
Awa 12 ya zanne yana waƙa, shanu na wucewa ba su gama wucewa ba.
Kar mu bar gonar
Yawa i. To Alhassan Abdallah Dunu da ya sake koma karo na biyu. Ya mai Haji Ala, saboda ai tambaya yayi.
Haka.
Lokacin da aka je aka zazzana aka shiga wuri, aka zanna, aka ce to wancan karan da muka zo in muka zanna, da aka waƙa Baban Kowa da ta Alhassan Abdallah, yanzu mu dawo nan wurin. Aka zo aka ɗauka, to daga nan sai ya waiga sai ce, da Allah ku tuna min wace mawaƙa ne ma Alhassan Abdallah da ni kwanaki.
To, ya mance.
Suka su tuna, ya mance saboda ai ba a shiga cikin littafin ba. Da an buɗe littafin waƙa ne to da sai dandanan sai ta zo. To ta zo. Ya yi makan shi tashi na kama ka, sai ya kasa tuna ta. Haji Lasan ɗan Abdallah. To daga nan sai ce Haji Alasan ɗan Abdallah, sai aka tashi da ita.
To.
Haji, to ana gamawa daga nan kuma sai ma Miko.
To, wane ne Miko?
A Miko wa Alhassan Abdallah Dunu. Eh, Alhaji Miko Abdallah.
Haka.
Ina tamanin wannan wanda ya taɓa mataimakin gwamna.
Shi duk Abdallah Dunu shi yake baka wannan labari?
Alhassan Abdallah Dunu shi ke ban wannan labari.
Bayan da ya ce ba zai saurare ka ba.
Bayan ya ce ba zai saurare ba.
Kayi, kayi, kayi.
Na yi, na buga, na buga, shine Nake ce maka.
kayi roƙon duniya.
Yallaɓai Alhaji Bakoji. A shi hidimar neman tarihin Shata kamar shiga gidan dodo ne neman shi ka ce za ka kashe shi.
Haka kuka ce ɗazu.
Za ka je ka tadda mutum. Ka san waƙa ta shekara da shekaru shi uban gidan Shata ne, amma ka je ka tadda shi ya kore ka yi ma wulakanci ya ce ba za ka interview da shi ba. Wani sai ka sha fama da shi, wani kuma dole kana ji kana gani sai dai ka haƙura ka ƙyale shi.
To irin waɗannan mutane nawa ka gamu da su cikin wanda Shata ya waƙe, wanda suka yi maka wannan abu?
Kaga akwai Kirikirin Hajiya Abu. Kaga na je Gusau.
Na'am.
Na je na same shi har gida a Tudun Wada. Ka gani da na mai magana Shata ƙarshe haka da muka zauna muka yi hira ko ruwa bai kawo man ba. Ya ce kawai mu tashi mu tahi. Sai daga baya da na taho sai na gane shi yaron Balawaiman ne. Shi kuma Balawaiman ya samu matsala da Alhaji Mamman Shata.
To.
Akwai Hajiya Ajeje, Hajiya Yar Dambo. Ajeje Hajiya Yar Dambo. Ajeje Hajiya Yar Dambo. Ita kuma Katsina take. Babanta shine hakimin Ingawa.
Haka.
Ya yi mata waƙa 1973. Amma daga ƙarshe, nan bakin gidan rediyo take da gida, nan take yin abinci da naman kaji. Na je kamar sau ɗaya, biyu, uku, huɗu, har ma mutanen ku daga nan Kano sun kai man ziyara sun ganni.
Mun yi hira akan tarihin Shata, na ɗauke su na kai su gidan ita Hajiya Ajiji.
To, Hajiya Ajiji, wace ce Hajiya Ajiji?
Hajiya Ajiji. Ita ce ai Ajeje, Hajiya yar Dambe wanda Shata ya mawaƙa.
To.
Na je wurin ta, na kai mata mutane sau kamar kishi biyu uku haka suna gaisa, har suka bar ka zo da na kai mata su sun je sun gaisa. Tana cewa Ali Kankara ka dawo lokaci kaza.
To.
Sai in aka je sai in koma, sai ta ce ka da kai. Daga ƙarshe da na koma wata rana sai ta ce kai Ali Kankara, kada in ta wahalar da kai, wannan hira a dai bata haka nan. Kawai dai abu ne an yi shi can baya ana ta ƙuruciya, yanzu kuma babu sarari, da Allah kawai a yi haƙuri. Ka gani Asibin ɗan Musa a Huntuwa zuwa huɗu ne mata. Tana cewa je kadawa, je kadawa. Daga ƙarshe ta ce a yi haƙuri, wannan abu dai an yi shi da ya riga ya wuce, a yi haƙuri. Ka gani a Malumfashi an yi Alhaji Ira Obiya, shi da na je ma zage-zage ma ta kora ta mai. Ya ce yanzu da ka zo in maka kai interview da ni, kuɗin da zan ɗauka in baka gara in je in sai tiyar dawa da ita in ci a gidana. Na ce a'a ranka ai ba kuɗi zaka bani ba. Ya dinga shiga nan inda yake taba nake taba shi Alhaji Ira Obiya. Shi ma ka san an mashi waƙa, Alhaji Ira Obiya, Alhaji Ira Obiya Malumfashi.
To, wace sana'a yake shi?
Shi ɗan kwangila ne.
To, dan kwangila ne.
Eh, amma shi ma ya rasu.
To, ko kuɗin sun ƙare ne lokacin da ka je ka?
Ne in yi interview da shi, ce abu ne an riga an yi shi. Ya koro ni. Hamza ɗan Labaran a nan cikin unguwa Alfindiki. 1998 na je gidan shi, shi ma kora ta yi.
Wai professor, na ce shi ne Alhaji Iro. Ko kuɗin sun ƙare ne lokacin yake To, shi yasa yake jin tsoron kuɗi.
Alhaji Ira Obiya. Eh, a lokacin gaskiya kuɗi sun ƙare. To amma tsaya, to in kuɗi sun ƙare, Magaji mai ido ɗaya me yasa shi kuma da naje ya rungume ni muka yi ta hira da shi?
Kuma shi ba ma kuɗin dama.
Shi ba ma kuɗin dama. Wannan Garba Kwagira, me yasa da naje ya rungume ni?
Haka.
Gusau da naje wajen Audu Korami jikan sarki, me yasa ya rungume ni? Sai da ya tara mutane suka ganni tukun aka shirya man walima sannan ya interview da ni.
Wane ne?
Audu Korami jikan sarki, Audu Korami jikan sarki, shine ya bani, shine ya kai man. Audu Korami jikan sarki.
Shi wace sana'a yake yi?
Ya bani saniya, ce Alhaji Shata ga saniya kai tatsa. Shi fawa yake yi.
Oh, to fawa yake yi.
Eh, ka san shi Shatan ya taɓa sauka 1958. Ya sauka a hotel ɗin Balawai na Gusau.
Haka.
Wan shekare da sa kawai sai ya ji kukan saniya.
To.
Yana leƙuwa sai aka ce ai Audu Korami ne ya kawo maka ita kyauta. Shine aka ɗauke ta kan motar katako aka kai mai Huntuwa gida.
To.
Shine yake cewa shine ya bani saniya kuma shi ya kai mai ita gida. Ya ce ga sanuwa ta kwana tana boda bakin hotel, wa ya baka ita? Mamman Shata, Audu Korami jikan sarki. To shi da na je unguwarsu nan bayan gidan sarkin Gusau.
Haka.
Wallah sai da ya tara min mutane aka yi walima, ya murna ƙwarai da gaske, muka yi hotuna sannan ya interview da ni. To shine nake ce maka daga ƙarshen ƙarshe Alhaji Abdullahi Bakoji, ni Ali Kankara na kasa masoya Shata gida uku.
To.
Akwai masoyan da ruhin Shata bai ba su ba har sai da suka bar duniya. Akwai masoyan Shata waɗanda ruhin Shata daga ƙarshe barin su yi, irin su Kabiru Mado manajan PZ, irin su wannan Garkon Bauchi a Madin Kare, kamar su wannan Dauda Suleimanu, kamar su shi wannan Alasa Abdullahi Dunu, su Kabiru Mado manajan PZ.
Ba sa ƙaunarsa. To amma Prof, inda zan tambaye ka.
Naji.
Wai shin kana ga ba kamar ruhi ne na addini ya dawo musu ba suke ga kamar wancan ai harka ta harƙallar Shata kamar shashikanci ne?
A'a, ba ruhi bane, Ba ruhi ba ne na addini.
sharholiya.
Akwai abin da ke faruwa.
Na'am.
Shi Alhaji Mamman Shata, ka san kowane irin mutum da halin shi, mai yiwuwa kila wani abu ne ya gwada masu wanda bai masu daɗi ba, suka yi tsalle suka koma gefe guda suka ƙyale shi.
Suka tsane shi kuma tsanar ta wuce.
Duk duniya a bakin binciken da ne daga bakin 1993 zuwa yau ɗin nan shekara 30 akan binciken tarihin Alhaji Mamman Shata da ne, duk duniya mutanen nan guda huɗu ba wanda ke son Shata sama da su. Duk duniya ba mai ƙaunar Shata sama da mutanen nan guda huɗu.
Wa da wa?
Bashar Mai Daura.
Na'am.
Da an ce maka an gama magana.
Daura mai rasuwa.
Sau 17 Shata na ɗaukan mota ta a majalisa da kuma gonar Dabiran da tarakata ɗaya da tifa guda ɗaya da kuma nan majalisar sarki sau 15, sau 17, amma sarkin Daura bai taɓa ta da kai ya kalli Shata ba. Ko ya aika ce a maido mai da motocin shi, ko kuma in ya zo a ce ina motocin mu, ko kuma a canza mai huska, ba a canza mai huska ba, a tambaye shi ina motar mu.
Da mota. Babu.
Sannan kuma in ya tashi ta yi abin da aka sa bashi sallama kamar 50,000 misali, yau din ma ita za a ɗauko a miƙa, ba za a ce yau bari in baka 30,000 ba saboda kwanakin baya ka ɗauke mota.
Ka ɗauke min mota.
Saboda yana ganin shi ya zama ɗan gida. Ba kuma a canza mai huska. To duk duniya ba ka da mutum huɗu wanda suke ƙaunar Shata kamar waɗannan mutanen.
Sai wa kuma na
Na biyu, Mamada Ɗan Sambo.
Nan madaɗin.
In ya tasa Shata gaba yana kallo har kuka yake da hawaye, yana cewa Shata na hi ƙaunarka da ɗan ciki na da na haifa. Na uku, Adamu Ɗan Kabo.
Uku.
Ɗan Kabo shine idan aka zo nan wurin shekara 10, in the last preceding 10 years, shekara 10 da ta wuce, daga 89 zuwa 99 lokacin da Allah ya ma Shata rasuwa, In aka sha ruwa gidan Shata, kuɗin ɗan Kabo ne. In aka ci abinci gidan Shata, kuɗin ɗan Kabo.
Tun daga 89 har zuwa 99.
Tun daga 89 zuwa 99.
Haka.
In aka yi wanki da omo gidan Shata, ɗan Kabo ne. Duk abin da aka yi, idan Shata ya taho Kano ya yi sallah, za a bashi kuɗi da dukiya wanda zai je ci abinci na wata 6.
Da kyau.
Duk bayan 'yan watanni kuma za a aika mai da abinci da hatsi. Kuma ɗan Kabon ma yana zuwa.
Lalle akwai ƙauna. Akwai ƙauna.
Akwai radda na je, Bala ɗan Shata ce mana da shekaran jiya ka zo da ka samu kuɗi, shekaran jiya kamar yanzu ɗan Kabo na nan wurin. To ɗan Kabo shine Shata zai zo ya kwana Kabo Guest Inn. Idan ya zo ya aika ce a gaya mai ya hito, Shatan zai ce a gaya mai shi sai dai tako sama. Ɗan Kabo haka zai taka ya sako daga mota. Ya je can saman kan bene ya samu Shatan su yi magana, sannan Shatan ya rako shi. Ɗan Kabo ne in aka gama wasan sallah, Shata zai je shiga mota, zai je mi ya buɗe ma Shata mota, shine uban gidan Shatan.
Amma shi Mm.
Shi ke mai komi. Amma shi zai buɗe ma Shata mota, idan ya mai da mota ya rihe, ya bashi kuɗin salama, ce to baba na gode ƙwarai da gaske. Ɗan Kabo saboda ya iya Shata. Saboda me? Saboda ruhin Shata na tare da shi, yana tsananin ƙaunar Shata shi ɗan Kabo.
Sai waye Mm.
Na cikon huɗu shine Ɗahiru Modibbo. Ɗahiru Modibbo duk waƙar da ka sani ta girma a rediyon tarayya na Kano, to an taɓa yin ta a arewa. Ɗahiru Modibbo da shi da Mamman Shata kamar ya shine da siminti, shugaban gidan rediyon tarayya na Kaduna.
To.
Ba ka da mutum mai ƙaunar Shata kamata a duniya. To hudun nan shine ya riƙa tarbe markaɗa da mawaƙa, in sun yi waƙa ba a sa waƙoƙinsu sai na Shata. Da haka da haka aka riƙa flooding ɗin gidan rediyon tarayya na Kano da waƙoƙin Shata.
Tunda shi masoyinsa ne.
Shata zai ce Alhaji Sarkin Zazzau Shehu. Kala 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 10 duk an shi guda ɗaya ne. Za a yi ta an sassa ana sawa Shata ko haushin kare a cikin kasa da kawo ana welcome ɗin wannan waƙa, za a anshe ta a aje. Amma kai Audu Wazirin Ɗanduna ko Ahmadu Doka mai kukuma ko Hama mai kukuma ko Gilashi Azare ko ma wane ne ko Arne na Habi mai kukuma, duk wanda ya zo ya waƙa guda ɗaya aka kawo ta aka aje. Idan ya sake wata irin ta ya kawo, Ɗahiru Modibbo zai kore shi, ce ba ka kawo ta irin ta ba, tafi ka ba mutane wuri. Saboda haka kowa sai aka kawo mai doka, kowa waƙa ɗaya yake kawowa. Amma Ɗahiru Modibbo shine aka samu wanda ya ba Shata garanti, in waƙa miliyan zaka kawo mai anshi kwara ɗaya, you are welcome. Shata bai da iyaka wajen Ɗahiru Modibbo. Ta haka ya riƙa daƙile sauran makaɗa da mawaƙa, amma ya riƙa cika fulo, ya riƙa flooding ɗin, ya riƙa ambaliya da waƙoƙin Shata a gidan rediyo. Shi yasa Shatan ya fi kowa yawan waƙoƙi a Najeriya. Amma siyasa ce Ɗahiru Modibbo ya sa ya taushe sauran makaɗa da mawaƙa, ya ɗago Shata saboda ƙauna.
Saboda ƙaunar.
To in ga maka kowa yana cikon beron da ya kowa ƙaunar Shata a duniya.
Ya ma fi sauran huɗu?
A'a, waɗannan guda hudun.
Eh, su ne daga su sai shi.
Duk wanda ke ƙaunar Shata a duniya, ƙarya yake maka, kowane ne. Ni Ali Kankara nake baka wani labari, duk mai ƙaunar Shata a duniya bai kai waɗannan guda hudun ba.
Bai kai su ba.
Ni Ali Kankara na sa doka, na yi ruling ɗin doka. Duk mai ƙaunar Shata a duniya kowane ne, wallahi na riƙe maka da Alkur'ani mai tsarki, ba mai ƙaunar Shata sama da waɗannan mutanen guda huɗu. Na cikon biyar shine Ali Kankara.
Allahu akbar.
Na cikon biyar shine Malam Ali Kankara.
Gaskiya ne.
Saboda me? Saboda lokacin da na fara tunanin wannan littafin Shata, ba gwamnati ta sani ba.
Haka.
Ba kuɗi aka bani ba, ni na riƙa yawo da kuɗin a jihuna.
Kuma ba filt ɗinka ba.
Mata aka kawo mani, amma kayan ɗakin ta na riƙa ɗauka ina saidawa kasuwar Kankara. Ina shiga mota ina tafiya garuruwa ina interview da mutane. Idan na je wani wurin, yawanci makaɗan Shata da maroƙan Shata da sun ɓata da shi misali suna ƙauyuka, kamar su Awali Kuran Niya Niya da na je na interview da shi, sai an yi tsada na hiddo kuɗi na ba da sannan su yadda in magana da su. Kamar su Alhaji Shehu Tsatso na Katsina, sai da muka yi tsada na hiddo kuɗi na biya shi sannan ya daina interview da shi. Kamar su ita wannan Mai Romunari, ita ba mu yi tsada ba, sai da muka gama na tashi zan ta yi, ta ce to Malam Ali Kankara ne haka nan zaka bani baka bani komi. To mafi yawancin makaɗan Shata da 'yan anshi kamar su Ya'o Zirin Shata, kamar su wannan Ali ɗan Kana Musa Kanan Shata, idan ka je sai a ce ai kai ma ɗan jarida, sai ce a'a ni ɗan makaranta ne, interview na zo nema wurin ku ta Shata. Sai a ce ƙarya kake, ai zuwa zaka kai ma akwai amfani zaka yi da wannan littafin.
Ka ji kanka.
Saboda haka sai ka bi. In mun je Musawa wajen dangin Shata, wallahi sai na biya su kuɗi nake interview da su.
Ka cika masoyi gaskiya.
To, duk
Tunda ka yi da ƙarfinka da dukiyarka da lokacinka.
To daga ƙarshe kuma banda waɗancan waɗanda ba ka yi ɗauka kuɗi ka miƙa masa, kamar su Garkuwan Bauchi a Madin Kari, kamar su Alasa Abdullahi Dunu.
Su kuma sun baka wahala.
Su kuma sun kiya sun bani wahala.
Sun baka wahala.
Sai da aka saboda haka shi littafin Shata kamar yadda aka tattara Alkur'ani mai tsarki wanda sai ba annabi ya bar duniya. Sannan Sayyidina Umar alaihi salam ya zo ya tara sahabbai ya ce kai duk ku tattaro abubuwan da duk kuka rubuta kan ƙashi da kuma duwatsu, aka zo aka tattara, aka zo aka yi amalgamating da kuma kan ganyaye da aka yi ta rubutu, aka zo aka yi amalgamating ɗinsu aka tada Alkur'ani mai tsarki zamanin Sayyidina Umar. To haka Ali Kankara ya riƙa yawo yana neman tarihin Shata, ana mai wulakanci, amma yau gashi littafin Shata ya kammala shahi 780.
Haka.
Amma wai yau wai wasu mutane suka riƙa cewa wai Ali Kankara yana ɓata Shata. To kai da ka je ka wahala ka sadaukar da rayuwarka shekara 30 Ka tafi Bauchi, ka tafi Sokoto, ka tafi ina ne, ka tafi Gombe, ka tafi ina ne.
Domin shi. Da kuɗinka ba da kuɗin
Da kuɗi na ba da kuɗin wani ba, in sai da kayan ɗakin matata. To sai a zo a ce ban ƙaunar Shata.
Haba Alhaji Abdullahi Bakoji.
Ka cika na biyar, mun yadda, mu dai mun gamsu, mun yadda. Mun yadda, mun gamsu, mun yadda. Tunda musamman ma dai kamar yadda nake faɗi kullum. Profesa Aliyu Ibrahim Kankara ba Hausa ya karanta ba.
Ba Hausa na karanta Ba mass communication na karanta ba.
ba. Mass com ya karanta ba. Geology ya karanta. Kuma babban malami ne yanzu haka a jami'ar nan ta Dutsen Ma.
Eh, ai wani dan uwana Wani dan uwana.
ta jami'ar tarayya. Amma duk da haka ya sadaukar da rayuwarsa ya riki wannan al'ada ta Hausa Har ya samu ya rubuta wannan littafi mai shafi 780 da wani abu.
Ya riƙi wannan al'ada. Da 80.
Ba a ɓangaren geology ba.
Gashi nan kuma Ana amfani da shi a jami'o'i.
Ana amfani da shi a jami'o'i.
Kuma wani da ya ansa shi kenan sai ya ƙara gaba sai ta yi.
Ba biya zai yi ba.
Ba biya zai ba. In kuma ya haƙuri in ƙyale saboda ƙaunar Shata da nake, saboda ruhin Shata bai sake ni ba har yanzu.
Gaskiya ne, kai bai sake ka ba har yanzu.
Ni bai sake ni ba.
Gaskiya ne.
Dan da ya sake ni da baka ga na zo in hira da kai.
Wai akwai Kabiru Abdulaziz Kazaure. Ya aka kuka haɗu da shi? Kasan shi ma na sha kamar da nake ɗauko ka muke wannan tattauna a wannan tasha ta Bakoji TV.
Eh, ƙwarai da gaske.
Shi ma mun yi da shi kusan episode nawa. Kwanaki ma na masa alkawari na ce zan kira shi, sai kuma tafiya ta kama ni.
Eh, ƙwarai da gaske.
Amma dai yanzu ma ban manta da shi ba, saboda shi ma ruhin yana kansa kuma yana bibiya, kuma duk ran da muka yi sai ya bibiyi wannan shiri.
To ruhin Shata. Insha Allah.
Saboda haka Alhaji Kabiru Abdulaziz Kazaure, muna baka haƙuri don kana jin mu, kuma za mu gayyato ka, ka zo ka ɗora ka ci gaba dai kai ma da iya abin da ka sani. Domin shi ba tarihi ya nema ba na Dr.
Kwarai da gaske. Shi ba tarihi ya nema ba.
Mamman Shata, eh.
Shi tare da Shata.
Shi ganau ne ba jiyau ba.
Wato shi Alhaji Abdulaziz Kazaure, ina ABU Zaria 1992.
Professor, za mu shiga tarihin shi Alhaji Abdulaziz Kazaure. Shi ma tunda mai bayarwa ne, shi ma yau a bada nasa. To sai mu yi nasa, sai mu ji yaya aka yi kuka haɗu da shi, kuma menene ma alaƙarsa da Shata.
Insha Allah.
Mai kallo da sauraro, lokaci ya yi daidai da ya kamata mu tsaya, sai kuma idan shi babban edita Abubakar Jau ya katse kyamara ya sake ci gaba da ɗauka, domin ba za mu je mu canza kaya ba, Profesa. Ɗorawa za mu yi daga nan inda muka tsaya. Saboda shi mai kallo zai samu sauƙi kar a ɓata masa lokaci da yawa, shi yasa muke barin su ɗan minti 15 zuwa minti 20. To mai kallo da sauraro, sai a yi mana haƙuri domin wannan dalili. Ku dai abin da nake ta gaya muku kullum shine mai sha'awa wanda shi ma ruhi na kansa na jin wannan tarihi na Dr. Mamman Shata tare da babban masani Profesa Aliyu Ibrahim Kankara, to ya yi subscribing na wannan tasha ta Bakoji TV. Ma'ana da ya shiga YouTube ɗinsa ya danna ba ya shiga Bakoji TV, to ya danna subscribe akan inda aka rubuta subscribe ɗin nan, ya yi subscribing, sannan ya danna ƙararrawa. Idan ya danna ƙararrawa, shikenan zai na samun wannan shiri na baya da wanda aka yi da wanda ma za a yi, duk za su shigo masa kai tsaye, ba sai ya tambayi Profesa Aliyu Kankara ba a turo min na jiya ba, ba a turo min na baya ba.
Insha Allah.
Wannan shine. To a madadin ka kai Profesa Aliyu Ibrahim Kankara, muna godiya ƙwarai da gaske. Abubakar Rijau babban edita, ni Abdullahi Bakoji Adamu na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a shirin na gaba in mai duka ya kai mu bisa.